Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Cikin shirin namu ne mun karɓi bakoncin Honorable Umar Musa Gital, wadda yake a masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barka da Abdul.
Na'am, to alhamdulillahi. Na farko bari mu fara da kallon wato ziyarar shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya yi, wato halartar wannan taro da ake a ƙasar Vatican inda ake rantsar da shi sabon Papa Roma, da kuma haɗuwarsa da su Peter Obi, da kuma jawabin shi wato a shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya yi na kawo duk da bambance-bambance da ake da shi a tsakani, na ganin cewa an samar da adalci da kuma zaman lafiya da dai sauransu. Me za ka iya cewa kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko na yaba wa shugaban ƙasanmu da kuma amsa gayyatan da ya tafi, da kuma ya tafi a madadin duk 'yan Najeriya. Bai tafi a madadin shi karan kansa ba, kamar an gayyaci Najeriya ne a gurin rantsar da shugaban addini ma na Katolika, wanda kuma mutum ne mai muhimmanci a duniya, wanda ba duk mu da muke musulmi ba mu da 'yan uwa na kusa a addinin duniya gaba ɗaya kamar su Kiristoci da kuma Yahudawa. Ba mu da waɗanda suke kusa da mu irin Kiristoci. Mu a Najeriya, ni ba zan iya ce maka ga inda wajen bautan Yahudawa suke ba, amma zan iya nuna maka coci da yawa. A aksari ma shugabannin coci-coci, musamman na wanda suke babban birnin tarayya a nan, musamman na ɓangaren Catholic, kamar ni zan ce yawancinsu ina zuwa gurinsu kuma ina da mutunci tsakanina da su.
Akwai kyakkyawan mu'amala tsakani.
Kyakkyawan mu'amala. Kuma wannan mu'amala shine dama muke so ta daure. Tunda bai samu zuwa mutuwan shi Papa Roma wanda ya rasu ba, kaga ya tafi rantsar da wannan kurko, ya kyauta. Domin a wancan idan mutane za su kawo maganan addini da sauransu, to shine ba na son jin daɗin irin waɗannan. Domin a can in kana maganan addini, to shugaban Saudiya, yariman Saudiya ya je a wajen biso, manyan shugabanni na ƙasashen musulmai duk sun halarci wajen bison wancan marigayi. To kuma a wajen rantsarwa kaga shugaban ƙasar mu ya je. To muna son irin waɗannan da kuma jawabin da ya yi, duk da bambance-bambancen da muke yi, wato mu da muke cikin nan ƙasar Najeriya ne yanzu, mu da Allah ya sa muke fita waje, in ka je waje zaka ga dan uwanka Kirista ko dan uwanka Bayarbe ko Inyamuri, kawai ku yan uwa ne. Sai in kun zo nan ƙasan, kuna sauka a airport, kuna shakan iskan Najeriya, sai wannan bambance-bambancen ta taso. To wannan abin da shugaban ƙasan mu yayi, gaskiya ya kyauta ya je irin waɗannan guri ya yi magana a madadin Najeriya, kuma ya nuna alhininsa kuma da murnansa da kuma addu'an cewa Allah ya sa a samu ɗaurewan zaman lafiya da sauransu. Duk mutumin da aka ce shugaban addini ne, to a girmama shi, abin girmamawa ne, shugaban al'umma ne. Kada ka rena shugaban al'umma. Shi yana da mabiya kusan biliyan 2 a duniya. To kaga dole ne a girmama mutumin da ke da mabiya irin wannan. Kuma addini ne wanda mu musulmai muke kusantaka da su. Ba inda za ka yi ka cire wannan. Ba musulmin da zai ce bai yarda da kasancewan Annabi Isa ba. In ya faɗi haka, shi ba musulmi ba ne. To ƴan uwanmu ne na kusa wanda Allah ya yarda mu ci abincinsu, mu ci yankansu, mu ci komai. To don shugabanmu ya je gurin, ni ina maraba da irin waɗannan, kuma na yaba masa da kalaman da abubuwan da ya faɗa a gurin. Abubuwa ne wanda yake nema na haɗin kai. A matsayin shi na musulmi bai nuna cewa a ai ba addini na ba, ya je a bisnewa, ya tura tawaga mai ƙarfi. To irin waɗannan yana da kyau saboda samun zaman lafiya ya fi kuma ka sama ɗan sarki. Kuma mu yaba masa, tun da tafiya ce ba ta siyasa ba, kuma ba ta wani abu ba, tafiya ce wanda aka gayyace shi kuma ya amsa gayyatan, kuma ya je a madadin Najeriya. Ba ya je a madadinsa kansa ba ne. Inda bai zama shugaban Najeriya ba, ba za su ma gayyace shi ba. Amma da ya je a madadin shugaban Najeriya ne, kuma duk ɗan Najeriya ko ina kake a duniya ya tafi a madadinka. To dole mu yaba masa, mu yi masa fatan alheri, mu yi masa fatan gamawa shi ma lafiya. Ba wai za mu zo muna ta kace kace. Ni ban iya zagi ko cin mutuncin shugaba ba, kowane irin shugaba ne, ko ba na rena sana'a ba, ko shugaban 'yan tura wulbairo ne. Idan an ce shugaba ne, to ina girmama shi domin nauyin al'umma ne a kansa. Sai dai kai masa addu'a Allah ya bashi ikon saukarwa.
A nan kuma idan muka duba tun bayan tsara birnin tarayya Abuja da yadda aka taswirantar da ita a kowane ɓangare, an cire waje kaza za a yi kaza, waje kaza za a yi kaza.
Ku ne mazauna birnin tarayya Abuja jimammu, kuma tun tale-tale kuna na a birnin tarayya Abuja. Yaya kuke kallon yadda a ita ake zargin ita hukumar raya birnin tarayya Abuja da wato sai da wasu filaye ko kuma ɓacewar wasu filaye da aka ware domin yin shuke-shuke?
Wato wannan babban kuskure ne kuma babban laifi ne wa ƙasa. Ina cikin Abuja tun 1992. To ina na san cewa mun yi ministoci daban-daban. Wato in ka lura ma yanzu, saboda bacewan irin waɗannan, gurbacewan yanayin iskan cikin Abuja da ake so a samu din yana lalacewa, don saboda gurin da aka ajiye domin shakata ko min bishiyoyi saboda ya bada iska, ya bada yanayi mai kyau wa mutane, sai a sayar a gina estate a gurin. To wannan babban laifi ne. Ni ina roƙon da a samu irin minista irin Malam Nasiru El-Rufai, a sake kawo irinsu. Wannan da naga kaman zai yi irin wannan. To fitinan da ke ciki, a ce a'a, har an taba ce ya ce zai rushe National Mosque, ya ce zai, sai a kawo wasu abubuwa wanda bai kamata ba. Watan waɗannan gurare da aka ajiye na shakatawa, duk wanda ya saya aka canza masa, ya sani cewa wata rana fa za a zo a nemi waɗannan guraren. Ba za a zo a bari don gurin da ruwa zai gudana wasu su je su toshe magudanan ruwa, ya zo ambaliya ya ci mutane ba. Ba za a ce gurin da aka bari don numfashinmu a je a sayarwa mutane su yi ta ginawa ba. Idan shi wannan minista ya bari ana haka, da kuma waɗanda suke saya su ta kwana da sanin cewa nan gaba za a kawo ministan da zai mai da waɗannan guraren ainihin abin da aka yi su don su, domin bai kamata a ce a yi abu don ci gabanmu ne.
Kenan kana nufin za a rushe su?
Za a rushe nan gaba, kuma mutane suka zo ana rushe yanzu. Don Allah, da kyau ne a ce cikin garin Abuja kana kara kanda da shanu, kana tsayawa shanu na wuce hanya, ana biyan kuɗi don a share hanyar, a tsaftace hanyar, shanu na yin kashi. Inda aka dasa ciyawa domin sanyaya guri, shanu su zo su ci. Don Allah, ya wannan yana da kyau? Yanzu in minista zai ɗauki mataki akan wannan, sai ka ga an fara ce ko a ce ya sa 'yan arewa a gaba, ko a ce 'yan Fulani. So su Fulanin ba za su iya gaya wa Miyetti Allah na Abuja, ba za ta iya gaya 'yan uwansu Fulani cewa kai, babban birnin tarayya, cikin garin, ƙwaryan garin nan ba gurin kiwo ba ne. Ciyawoyin nan da kuke gani an dasa ne. Gara ma yanzu da wannan ministan ya ɗau shingen da yake kange wajen nan gurin. Duk hanyoyin da ya zaka ga ya sa irin wannan shingen saboda a bar wa'annan ciyayin. To amma a bari cewa shanu na yawo a cikin garin Abuja, ka tsaya, ku tsaya sai shanu sun wuce har kusa da Bila, shanu har sakatariya. Don Allah, sakatariya menene a gurin? Leda za su ci kome? Har sakatariya a ce shanu. To ba wannan ma nake magana ba. Bari in zo kan magana da ka faɗa, ya za a aje fili domin inganta rayuwarmu da lafiyan mazauna gari, a zo kuma wani ya zo ya sayar, a canza abin da aka yi don shi, a juya takardan, a mai da shi, a sare wa'annan bishiyoyin, a gina gidaje a gurin, a kuma sayarwa mutane, wanda kuma ka san wannan guri ba a yi shi don wannan ba. Ina kira da babban murya, duk wanda yake sayan irin wannan ya kwana da tashin cewa nan gaba za a samu minista mai ƙarfin hali wanda komai yaya ko ai dama wanda suke sayan masu ƙarfi ne, to za a samu wanda shi yake da ƙarfin halin da zai yi, domin El-Rufai ya yi irin wannan. Ba zanga-zangan da ba a masa ba, ba me ba ya hana goyin, ana ta gani kamar ba zai yiwu ba, ya yiwu. Ya rushe irin waɗannan guraren, gurin da aka bari don coci ko masallaci, wasu su sai su gini, ya rushe ya mayar wa masu shi wanda za aka basu. Inda aka ce ba kasuwa, sai mutane su je su kasuwa. Yaushe za a je a ce an yi kotu a cikin anguwa? Ka je Wuse, ga anguwa, ga gidajen mutane, ga kotuna. An taɓa yin haka? Yaushe za a ɗauki ministry a je a sa shi a cikin kasuwa? Yaushe za a ɗauki kasuwa a kai shi cikin garin mutane? Duk an abun da aka tsatsara su sai a bata. Amma da El-Rufai ya zo ya rurrushe, sai mutane suka shiga hankalinsu. Wani ma a pipeline wanda magudanan dattin da muke amfani da shi yake wucewa, a nan ne za a je a gina. Wani kuma inda yake ba da ruwa wa mutane, nan ne za a je a sayar a gina. To duk da El-Rufai ya zo ya rushe, amma yanzu na ga mutane sun farfado da irin waɗannan, kawai a sayar maka kawai, ko yaya ne ma ka canza title document, ka yi aikin ka da ka ga dama.
To wannan laifin dillalai ne na cikin gari ko kuma laifin ita hukumar raya birni ta tarayya?
Laifin hukumar raya birnin tarayya ne. Ba dillali ba sai ka bashi dama ba. To abin da ke lalatawa shine mutum ya je ya ɗauki kuɗinsa ya bada cin hanci don a bashi irin waɗannan guraren.
Gurare ne da aka yi wanda shi karan kansa ma zai lafiyansa, ya dula da lafiyansa. Gurin nan kuma shine za a je ana yawon shaƙatawa, ana hutawa, bishiyoyi ne da aka dasa, yana bawa numfashi, yana bawa ƙasa abin nan. Wani ya je ya sayar kawai ya yi. Laifin ba na kowa ba ne, na hukuma ne, na hukuman tsara birane. Ita ta bari ake irin waɗannan abubuwa. To kuma in Allah ya yarda, ba za ka ce laifin su ba, laifin minista ne, don ai sai an kawo masa ya ba da approval. To in zaka ba da approval, abin da kaga bai dace ba, ya zaka ba da approval? To nan gaba za a samu minista mai ƙarfin hali da zai zo ya rushe irin waɗannan abubuwan, ya dawo da ita tsari mai kyau. Lokacin da wannan yau ya ɗauka ya ta faɗa guri kaza za mu rushe, to da aka zo ca aka ce ai yana yi da yan adawa ne, akwai waɗanda ya sa a gaba, har masallacin Juma'a har aka ce ya ce zai National Mosque, wai ai ya ce zai rushe National Mosque. Wasu malamai ma har suka shiga yin huɗuba a kai. Kuma su suke ce mana idan wani fasiki ya kawo maka labari, to kada ka yada, ka bincika. To ba bincike, kawai kai ka hau huɗuba ka gaya mutane abin da kai karan kanka ka san ba haka ba. To mutane su dinga tsayawa su yi bincike kafin su yi wani abu. Inda an goyi bayansa, na tabbatar maka yanzu da ba shanu suna kara randa a cikin gari, ba wanda zai je ya irin wa'annan filayen a sayar masa, ba wanda kuma zai je ya bari. Ka duba irin ayyukan da yake yi, ba wanda zai je ya bari irin waɗannan ya dinga faruwa. Kuma ina ba ma babban birnin Najeriya ba ma, manyan birane yanzu, tsofaffin biranen da muke da su, a sake tada wani sabon birni. Na ga kaman gwamnan ku na Gombe shi yana wannan ƙoƙarin. Lokacin da mai girma Namadi Sambo yake gabana, ya ware sabon garin Kaduna, wanda da an bari ya an ci gaba da waɗannan, ina tsammani da an tashi daga wancan cunkoson, sai a sake dawowa wani guri wanda yake da tsari, wanda yake da abun nan. Tsohon gwamnan Plateau, Jonah David Jang, shi ma ya yi haka, ya ɗauke gidan gwamnatin aka kai shi wani guri, aka faɗaɗa gurin. To mu muna ƙoƙari, har mai girma gwamna na jihar Bauchi, mun ba da irin waɗannan shawara, a bar wannan tsohon garin na gargajiya, a buɗe sabon gari wanda mutane a mata tsari irin tsari na birane na duniya, saboda a samu iska, a samu komai abun da za a yi. Ba wai lalle sai babban birnin tarayya ba. Akwai jihohin da ba su da waɗannan filaye. Misali Lagos, wani guri ne zaka je ta sake zuwa ta ba ta da fili, ba ta da fili. Kano tana da filin, amma an ɗauke shi, ya sai zai a tafi can can. Kano ba ta da wani faɗin ƙasa, amma tana da yawan jama'a. Lagos ba ta da faɗin ƙasa, amma tana da yawan jama'a. Amma Kano za a iya samun wannan filin da za a ce za a sake yin sabon garin Kano, wanda kowa zai je gurin, amma sai dai ka je nesa. Duk wanda yake kusa kusa da inda za a yi wannan din duka babu. Amma kamar jihar mu irin su Bauchi, irin Gombe, Adamawa, Maiduguri, Plateau, kaga duk za a samu irin waɗannan wuraren. A je a yi sabon gari, a tsara shi wanda yake ba cunkoso can, ba abun nan, a bar wancan tsohon gari. A ce ko su inda ka je ga New Delhi, ga tsohon, ko ina haka ake ana yi, ana ci gaba. To tun da ci gaba, a sabanta shi, a zo a samu, ba wai lailai sai babban birnin tarayya ba.
Mu kalli shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inda ya amince da ci gaba da haƙo man fetur a arewacin ƙasar nan da kuma lasisi daidai da makamantansu.
In ya amince, kamar dama bai amince ba kenan, sai dai a ce ya farfado da ci gaban wannan, tunda dama tuntuni gwamnatin Buhari ta amince ana yi, sai aka samu jinkiri tun kafin shi Tinubu ya zo. Mele Kyari da ya hau sai ya ajiye abin, don marigayi Maikanti Baru shi ya fara waɗannan abubuwan, musamman namu na jihar Bauchi. Da sabon group managing director ya zo, sai ya aje. Tun Buharin yana kan gwamnati, sai ya jingina ma abin gaba ɗaya. To amma da wannan gwamna, sabon gwamnati na ta zo, da canjin shugabanci na NNPC, kaga ai shi shugaban NNPC ɗin ɗan arewa ne. To ya farfado da irin waɗannan abu, duk da cewa wanda ya dogara da mai, masana tattalin arziki da masana yanayi suna faɗa, zai zo ya sha kunya. Gara ka nemi wani abin da za ka yi kafin man nan ya zama ba komai ba, don technology ya ɗauke abubuwa. Yanzu ana yin mota mai amfani da hasken rana, ana yin wutan lantarki mai amfani da hasken rana, ana yin wasu sirinji mai amfani da hasken rana. Za ka wayi gari man ka bai zama komai ba. An gargaɗi ƙasa irin Saudiya, an gargaɗi United Arab, an gargaɗi Angola, an gargaɗi Iran. Kowannensu yanzu sun ɗauki sabo abin da za su rayu a kai, ba lailai mai ba. Yanzu United Arab sai ta mai da ƙasanta wajen da kowa zai zo ya yi harkar kasuwanci. To yanzu Saudiya ita ma ta mayar haka.
Angola ta ɗauki dasan wasu itatuwa, bishiyoyin da ake amfani da shi a cikin gargajiya wanda Allah ne ya kawo shi tuntuni, aka watsar, kuma yana da amfani wajen magunguna da ciyarwa. Sun dawo da shi, suna dasa shi, suna kawo irin shi, suna dasa shi saboda su zo su rayu fa akan wani abu. To Najeriya mu yanzu mun dunguma, tun da muka watsar da noma sai muka riƙe mai. To ana ce man nan fa in yayi aino ya shekara 30 nan gaba, in yayi aino. Kaga yanzu ba a rige-rigen gina refinery, sai Dangote ne kawai yayi. An daɗe duk duniya ba su yi, sun ɗauke hankalinsu a wa'annan abun, sun dawo abun da zai amfane su. To duk abin da za ka yi da harkan mai nan gaba, to ka lura za ka zo ka sha. An koma technology da ma'adinai da noma. To su waɗannan uku su ne yanzu fa za su zo su zama a duniya. Kada ka rudu da maganan mai. Amma wannan da sabon shugaban NNPC da ya ce zai yi, muna goyon bayansa, kuma muna son yayi. Dama ai ba an ki bane, ba an daina yi bane. Wancan Mele Kyari ne ana, amma yanzu shugaban kasa da aka koka masa ya tuna cewa ya aka ajiye abun nan, tunda shi da kansa yana kamfen, ya je gurin da ya ci zaɓe, ya je da Buhari a gurin nan.
Kwarai da gaske.
Ya je da Buhari a wannan gurin, ya tabbatar za, amma wannan da Mele Kyari sai ya ajiye, kuma dan arewa, kuma dan arewa ta gabar. Sai ga dan arewa ta tsakiya, group managing director, ya taro ya ce dole a ci gaba da waɗannan abubuwan. Ya kai proposal, an ba shi approval cewa a ci gaba da shi, wanda kuma dan uwanmu dan arewa ta gabar ta tsakiya shine ya watsar da abin.
Subhana.
To ba mu san dalilinsa ba, ba mu san meye abin nan, da ni ba masanin harkan mai bane, amma ina bin abin da masana suke faɗa akan a gargaɗi akan harkan mai. Duk ƙasashen da suka dogara da mai, nan da ɗan shekaru kaɗan zai zama ba wani abin da zai yi. Kafin a haife mu ko a haifi iyayenmu ma da wuri ake amfani. Aka zo aka yi abu ana kiran shi kuɗi, wanda kowace ƙasa take yin nata. Da ba ni gishiri in baka manda ne. Aka zo lokacin gawan ma an aka ga mutum da rediyo mamaki ake yi, wani yana da rediyo balle mai talabijin. Yanzu gashi an zo an samu. Lokacin David Mark yana ministan sadarwa, cewa ya yi talahon ba na talaka ba ne. Yau atta mai sai da gauta, ba zagi na yi ba, yana da sadarwa. To zamani na canzawa. Mu tashi daga waɗannan tunani a harkar mai, mu riƙe noman, dole za a ci abinci. A riƙe technology, dole za a yi kere-kere. A riƙe ilimi, wanda dole ne sai da ilimi waɗannan abubuwan za su tafi. Kada mu dogara. Yanzu ƙasashen da suka dogara a mai sun fara tashi a harkar mai, sun dubi menene za su yi. Yau Saudiya da ai ba wanda ba musulmi bai sai je ba, amma yanzu kaga sun buɗa inda ba za ka je ba. Yanzu suke ta ƙoƙari, ana ce ana rusau, shine Makka da Madina. Suna son su mai da gurin kawai kamar masallaci ne. Shi yasa kaga ake ta rusau, wasu suna ce ana tada yan Najeriya ne, ana a su kowa ne ma. Suna son su mai da gurin kawai ya zama na duk wanda ya je gurin ya je ibada ne kawai. In ka zo Saudiya, saboda in ba sun yi irin waɗannan tsarin ba, in ka karɓi biza cewa ka je aikin haji ne, aikin hajin za ka yi kawai ka koma. In ka karɓi bizan cewa ka zo kasuwanci ne, za ka je kasuwancin ka kai kasuwancin ka koma. Wannan yarima da wasu suke zagi yana da hangen nesa. Abubuwa tsare-tsaren da yake fitowa da shi wanda za ta sake riƙe Saudiya nan da shekara 200 in muna raye tana ci gaba da moranta. Kada ya zauna ya dogara da mai. Ga mai ana ce masa ba zai bare riƙe su ba, to gara su fito da wasu hanyoyi da zai taimake su. Kaga in suka ware cewa Makka da Madina ta zama kamar masallaci ne, kaga in kai ba musulmi bane ba za ka je gurin ba, amma sauran larduna da suke da shi kaga za ka je, ka je ka yi kasuwancinka, ka yi komai. To wannan shine ci gaba, amma ba irin namu har yanzu muna nan maganan mai, mun watsar da noma, ba mu dawo da ita ba. Da mun dawo da noma, musamman mu 'yan arewa ma ba za a mana wannan gori ba. In muka riƙe noman mu kawai da kiwo, wa'annan 'yan bandit, 'yan banzan a yi maganin su su tafi. Mutane su riƙe noma da kiwo. Idan aka riƙe noma da kiwo kawai, mu ya isa mu wadata. A daina zuwa wai mutum makaranta ka je kana koya mishi abin da bai dace ba. Ka koya masa magana harkar noman nan, ya san harkar noman nan sosai. Duk mutanen da suka yadda noma sun shiga uku. Ka san harkar waɗannan noma ɗin. Duk girman Amerika noma kirikit. Ga India, duk yau duk duniya ba mai yawanta, ita take ba da shinkafa a wasu ƙasashe saboda ta bunkasa harkar nomanta. Mu kuma muna watsar da waɗannan abubuwan. To kada mu dogara da mai. Amma wannan abin da a group managing director ya zo yana yi a jihar mu ta Bauchi, na yaba masa sosai. Ba wai don ina dan jihar Bauchi bane. Ai ga su Nasarawa ana yi, ga sauransu duk an zo ana yi, amma a yi shi kafin lokacin sa yayin sa ya kare.
Kamar irin wasu da suke gina estate a nan Abuja, su bari har yayin ginin ya kare ba wanda ya shiga, sun bar gidajen kawai don saboda mugunta. Duk duniya ba wanda yake irin waɗannan abin da ake. Ka saci kuɗin mutane, ka gina gidaje da shi, ka kulle, kana biyan mai gadi, ba kowa a ciki. Gida kai shekara 20, 10 suna nan ba kowa a ciki, ka kulle irin waɗannan gidan. Kuma ban ga dokan da ya ce wai za a bar mutum ya yi irin wannan a ƙyale shi ba. Inda tunda baya so, gwamnati ta ƙwace ta ba wa mutane. A yi mortgage. Duniya da kake ji gidaje, ka ga mutum ba kowa ya mallaki gida, mortgage ne. Za ka je ne a baka gida kamar yadda muke biyan haya, haka kake biya kamar haya har ka gama gidan ya zama mallakanka. Ana ba da na mota, ana ba da kai ko duk abin da ka ga ba za ka iya mallaka ba, wanda baka da kuɗin da za ka saye shi nan take, za a baka shi kana biya kaɗan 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 har ya kai ga ka iya mallakan shi gaba ɗaya.
Na'am. To baya ga wannan, mu kalli wani bidiyo da ya ringa yawo a kafafen sada zumunta na zamani na wasu mutane da suka bayyana cewar 'yan Katsina ne su, dangane da cewar wato an ƙi a ɗauke su aiki ko kuma an kore su a matatar mai ta Aliko Dangote, wanda tuni ita wato Lagos ta fara bincike kan ɗaukar ma'aikata daga Katsina aiki da matatar mai Dangote ta wato ta yi. Me za ka iya cewa kai?
To idan aka ce matatan mai na Dangote, kaga kamfani ne. Don ba kai qualifying ba, ba dole ne in ɗauke ka a kamfani na ba. Muna da kamfani. Ko ni na haife ka na ga ba za ka iya ba da abin da nake so ba, to zan je in ɗauko Nwachukwu. Sai dai kai ka zama ƙarƙashin Nwachukwu ɗin ya koya maka domin ka sani, domin abu ne nake yi don riba. Ba na yi ne don zumunci ba, na yi ne don in yi riba. To inda aka ce gwamnatin tarayya ne take da shi, sai ta zo ta hana 'yan Katsina, suke kokawa cewa ga su an kore su, an hana su. To wannan shine za a ce don menene. Amma mutum ko shi ko kai ko Mangal ne, shine ɗan Katsina yake da waɗannan abubuwa, aka zo aka ce nashi ne, sai ya zo ya sa waɗanda ba su yi ba, wai bari ya bar su don ƙasan shi, to zai durkushe. Ita harkan kasuwanci, ai ka shigo field ɗin da ni na fi sani akai. Harkan kasuwanci ba ta maganan ɗan uwantaka, tana maganan ya za ka yi ka yi riba, da wa za ka yi kuma kai su ka yi riban. Ba wai a'a barin ta, sai dai in ka samu ka taimaka wa 'yan uwanka. Idan ɗan uwanka zai iya yin abun, to ba daɗi ka hana shi. Duk ɗan kasuwa da yake kasuwanci, na gaya maka, shi yasa yake faɗa da 'yan uwansa na jini. Za a je a same su, a tura maka yaro a ce ka ɗauka. Idan ka ki ɗauka, sai a ce ma'aifiyarsa ta turo mutum fa ya ki ɗauka. Kai kuma kana ganin bai qualifying ba, kuma in ka bar shi ma za ka zo ka samu matsala a cikin harkan kasuwancinka. To ɗan kasuwa baya son faɗuwa irin waɗannan. Dama da riba da faɗuwa ka shirya mata, amma ba za ka ɗau wanda bai qualify ba ka ce wai dole tunda bai qualify ba a bashi aiki don ɗan uwanka ne. A'a, shi yasa duk ɗan kasuwa, duka na maka jimla, babu wanda bai da matsala da 'yan uwansa. Domin za a kawo maka wanda bai qualify ba, kai kuma ga wanda ya qualify, Nwachukwu ya qualify, Umar Gital bai qualify ba. Sai a ce wai lailai tunda Umar Gital ɗin ɗan uwanka ne ka ɗauke shi. In ɗauke shi yaya? Ni ina son riba, ina son kuma aiki ya tafi da kyau. Ga Nwachukwu ya iya, sai dai ku roƙe ni ku ce in taimaka ya je ya koyi wannan abu, ya iya shi da kyau, in zo in ɗauke shi. Ɗan kasuwa da kamfanoni ba ruwansu da digirin ka fa. Ɗan kasuwa da kamfanoni, in ka zo da kana da doctorate degree, ba ruwansu da waɗannan. Ka yi mu gani, za ka iya. Idan za ka iya, wallahi ba ruwansu, ka ajiye kwalin. Kwalin shine na neman mukaman aikin. Amma in suka zo kana da digirin digirgir amma baka iya abun da suke buƙata ba, koranka za su yi. Ko kai waye, koranka za su yi, don ba asara suke yi ba, don akwai insurance, akwai abubuwa da yawa akan masu kamfani. To shi yasa duk na gaya maka, a Najeriya, ban san wasu ƙasashe ba, kowa yana faɗa da 'yan uwansa. Mu da Allah ya sa muke da kamfanoni, wallahi akan dole wai sai ka ɗauki ɗan uwanka, kuma shi ɗan uwanka nan bai iya ba, zai baka faɗuwa. To sai ka ga 'yan uwanka su ce ai wannan ba mugu irinsa, ga mu da yaran mu fa, yana da shi yake yin aikin kaza, shi yake aika, ya ki ya ɗauke su, ya ki ya ɗauke su. Yaya zan yi ɗauke su wanda za su je su ƙara samun kamfani? Ko ni na haife ka, in baka iya ba, baka iya ba, in kawo wanda zai yi yayi. To shi yasa ake yawan samun problem. Yanzu Dangote shikenan, don kun fito daga Katsina ba ku qualify ba, sai ya zo shikenan bari in ɗauke ku kawai don ku 'yan Katsina ne. A'a, in kun iya ne, da a ce kun iya, kun yi qualify, sai aka ki ɗaukan ku, to kuma ba za a tilasta shi ba, kamfaninsa ne. Sai dai a bi wasu hanyoyi a ce to ranka ya daɗe, gashi gashi, ko guda uku a cikin 10 a samu a taimaka a ɗauka, amma ba tilas. Amma a ce gwamnatin tarayya ne Sai ta ware, sai ta ce waɗannan a ɗauke su, a banda 'yan jiha kaza. To wannan shi ne sai a ce an yi magana. Amma mutum da kamfaninsa, na goyi bayan Dangote a wannan. Duk mutumin da yake neman kasuwanci, kada ka rufe kunnenka da maganan 'yan uwa, ka rufe kunnenka da maganan amini. Idan ɗan amininka ya iya ya yi, to wajibi ne ka ɗauke shi. Idan ɗanka ya iya ya yi qualifying, wajibi ne ka ɗaukake shi. Za ka ga dukkan masu kamfanoni, ba za ka ga ɗansa ko wani na kusa da shi a jikinsa ba. In ka ga ɗansa ko wani, sai dai yana PA-nsa, amma ba yana cikin gudanarwa ba. PA ai personal naka ne. Ba ruwan shi da kamfaninka. Za ka aike shi ne, kai wa Abdul Fatah kaza, je ka sayi ragon lahiya ka kai kaza, ka ce mutane kaza na biya musu Makka, shikenan. Ka je gida a kawo mini abinci, shikenan. Amma in dai abin da za ka yi riba ne, ka ce wai bari ka zuba yan uwanka, to sunan ka sorry. Domin za su yi abu da ba kai saka kore su ba, za su je su sami mahaifiyarka, ta ce in ni na baka nono, ni ba halina ba ne, abin duniya zai sa ka rabu da yan uwanka? Alhalin ita bata san cewa ga illan da kai kake dubawa ba. Duk abin da kake mata, sai sun je sun haɗa ka da ita, sai hajiya wallahi kawai muna zaune kawai ya kore mu ya bar inyamurai haka kawai. Babu ah, to ya zan yi? Baka iya ba, kuma wannan ya iya. Kuma in ka tilasa su, ka sa su aikin da ya kamata a yi maka a minti 30, sai ya zauna wai shi ai na dan uwansa ne. Ba abin da zai yi maka. In ka zo ka ce kaza, shi yake neman ya kora maka ma'aikatan da ma suka iya saboda dangantaka. To in ka kawo dan uwanka, ba a ce kada ka kawo dan uwanka ba. To yadda zaka kori Nwankwo, haka shi ma zaka kori Umar Gital. Duk inda ya kai yayi laifi, kawai ka rufe idonka. Dama akwai management, kawai ka rufe idonka. Duk mutumin da ya ga ai har ka kore na jikinka saboda laifin sata ko laifin makara ko laifin kulawa da aikin, ka kore shi a waɗannan laifukan, to ba wani wanda ba ɗan uwanka ba zai maka wasa da aiki. Domin kana biyan su tax, kana biyan har shi karan kansa da yake aikin, kana biya masa haraji, kana biya wa kamfani haraji, kana biyan duk waɗannan. Kuma ya za a yi kuma ka kawo mutumin da zai rushe maka? Dole ne in ka zauna sai ka lura. Idan aka kawo maka mutum, amininka ya kawo maka mutum, kada ka ce ba za ka ɗauka ba. In ya iya, ka ɗauke shi, amma da tsarin kamfani dole ya bi. Idan ya zo ya saba wa tsarin kamfani, za ka sallame shi kawai. Kuma ba zai bai hana relationship ɗinka da abokinka ba. Ba ruwanka ma ka faɗa masa, ka sallame shi kawai. Don kamfani ana yin ta ne don riba, ba wai ana yi don asara ba, ba ana yi don ɗan uwantaka ba. To wannan magana da ka faɗa, idan an kore su sun iya aka kore su, to ba mai tilasta Dangote ce ya mai da su. Amma in an zo ne kawai wanda yake ɗaukan shi ne kabilansa yake ɗauka, ya kware 'yan Katsina, to wannan abin duba ne. Kuma dole a gaya wa shi Dangote da ladabi, ba da tilasawa ba, cewa ga abin da ke faruwa. Shi kuma yana da management team ɗinsa, ya duba ya gani haka ne ko ba haka ba, a hukunta wanda yake da laifi.
Na'am. To a gurguje, duk da ma na ga lokaci na masu kallon mu suna ta ƙoƙarin shigowa. Bari mu kalli abu ɗaya a gurguje sai mu karkare shirin. Idan ka kalli taron da aka yi na jam'iyyar APC na Arewa maso Yamma da kuma nuna goyon bayan su ga shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da rashin halartar shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk da ba da yankin ne kuma a garin da yake aka yi taron, amma bai samu zuwa ba, me za ka iya ce akai?
Da farko, shi tsohon shugaban ƙasa baya nan ma a Najeriya. Lokacin da ake wannan taro baya Najeriya. Na biyu kuma, ba za ka je su taro ne su ce sun yi Allah wadai da Tinubu? Ka taba je mutumin da zai zo ya taron jama'a ya ce ya Allah wadai da ubansa? Ai ba yadda zai yiwu, sai dai ya yaba masa. Har kullum ba a nan nake muke hira da kai nake ce ina yaba wa shi dan Tinubu ba, mutumin da ke zuwa ya kare ubansa. Ko ubanka barawo ne, mugu ne, ba za ka je cikin jama'a ka ce ubana barawo ba ne, sai dai ka ce ubana mutumin kirki ne. Kana yabon ubanka, ba irin wanda za su je su maka ubansu kotu ba ne. Shi yana yabon ubansa, duk inda ya zai ce ubana ba ya zo ya saci kuɗin ku ba ne. Ko da kun ga kuɗin a hannun shi kuwa, za ka ce wannan yaron kirki ne. Ga halin wanda zai je tozarta ubansa ya ce ubana mutumin banza ne, wannan ba dan halak ba ne. Wataƙila an canza maka shi a asibiti ne. In dai ɗanka ne na halak, ko yaya kake, gara in ya zo cikin gida ne ya ce baba, abin da kake yin nan muna jin kunya. Amma in ya fito midiya ya kare ka, ya kare ka, ya ce ubana mutumin kirki ne, amma kada ka yadda a ziga ka ka ci mutuncin babanka. Ma'aifi ba abun wasa ba ne. To kaga wayannan suka je suka taru, So kuke ko 'yan jarida su ce mun yi Allah wadai da Tinubu? Ta yaya za su fara? Ko da akwai matsala, dole su yaba masa. In an zo cikin gida a jam'iyyance a ce ga matsala, ga matsala, ga matsala, amma in kun fito fili sai ku yaba masa. Ba yadda za ka yi kana da shugaban kasa kuma a jam'iyyanka sai ka hau drum ko ka tara jama'a ka ce mun yi Allah wadai da shi. A'a.
Kamar yadda dai ka ba da misali da jihar Katsina.
Jihar Katsina. Yawwa, kaga dole ne za ka zo ne ka yi abin da yake da kyau, ka yaba wa shugabanka, in ya so daga baya sai ka gyara kurakuren. Ai akwai gwamnonin da muke mu'amala da su, in mun ga kurakurai ba zan zo media in hira da kai in ce gwamna wani ka yi kaza, a'a, zan kare shi, zan mutunta shi, amma in na je na same shi zan ce akwai kuskure guri kaza, guri kaza. Ba zan tinka masa mutuncinsa a cikin jama'a ba. In ya san ya yi kuskuren zan kare shi, amma in na zo na same shi dole in gaya masa. Akwai inda ake kai saƙo wa shugaba, ba haka kawai ake wa shugaba ka zo ka same shi kawai ka ci mutuncinsa ba. Yadda suka yi sun kyauta.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Za mu sanya muku lambar waya akan akwatin talabijin ɗinku ba tare da mun je hutun rabin lokaci ba, kasancewar lokaci ya riga ya tafi. Ga ma mai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya taimaki Abdul Fatah.
To Suleiman, barka da wannan lokaci. Na'am, muna tare da kai.
Masha Allah, kana tare da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am.
Yadda babu Allah saka mai da alkhairi yadda ya bashi bai.
Muna tare da kai.
Wato zan dubi wannan jarida ta yi magana akan yadda aka hitar da ke da irin ƴaƴan da ba sa zuwa makaranta.
Mutane miliyan 10.
Na'am. Hello?
Muna tare da kai, ka ci gaba da magana.
Yawa, alhamdulillah, wannan ƙididdiga da aka fita wato yaran da ba su zuwa makaranta. A Zulfata ni wannan ƙididdiga kusan da suka sani ne. In aka nuna maka wato irin al'umma, musamman ya'yan talaka da ba sa zuwa makaranta yanzu, to gaskiya wannan lissafin ya ma wuce. Domin irin wannan ta'addanci da ake yi a arewacin Najeriya, in dai harkar ilimi da harkar kasuwanci, tsakani da Allah ya warkar da mana komai, ya lalata mu. Saboda haka wannan ƙididdiga mu muna ganin ta kaɗan ce. Amma wanda muke kira ga hukumomi da Allah subhanahu wa ta'ala dora malakin wato gudanar da ayyukan su yadda ya kamata, lalle ya kamata su yi abin da ya kamata, domin arewacin Najeriya tana cikin wani mummunan hali. Yanzu haka akwai wani ɗan ta'adda a yankunan wato yankunan mu na Zurmi, inda aka da Dutse da Mai Zuma da Kayawa, wannan yan bindiga sun sa masu ido ko a yaushe suna cikin azabtar da su, sun aza musu kuɗaɗen da ba su ma da suwa. Akwai wani ɗan ta'adda da ake kira da Auta, wannan ɗan ta'adda yana na yanzu neman yake ya yi Bello Turji yin ba daidai ba. Idan haka muna kira ga hukumomi su ƙara kamar ƙaimi a wa'annan yankuna na ƙaramar hukumar Zurmi ta yankin Dutse da Mai Zuma da Turji. Allah Ubangiji ya sa ku tashi lafiya, da Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To muna godiya ƙwarai da gaske tare da wannan gudunmawa taka da ka ba mu a daidai lokaci. Masu kallon mu, ga lambar wayar na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumar dangane da abubuwan da muke tattauna tare da shi Honorable Umar Musa Gital, wanda yake wasa da akan tattalin arziki kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Honorable, kafin kira ya sake shigo mana, a shi Suleiman ya yi wato ya tsinkayo jaridan da muka karanta, duk da babu kawo shi a cikin labaran ba, inda wani ƙididdiga da jaridar ta wato jaridar Leadership ta fitar. Amma dai kafin nan bari mu ɗauki wannan kira da. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Safiya, barka da tashi.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Umar Ali, ciyaman na kasuwan Jaji a karamar hukumar.
Ina gudunmawar ka cikin shirin?
To gudunmawa na shine a muna ma bako barka da zuwa, kuma hakika bako ya yi maganganun da dukkan mai hankali ya kamata ya san yadda aka rusa. A ni zan dan bayani, zan yi sharhi kaɗan ne kamar abin da ya shafi ɓangare da ɗauka na ɓangaren Dangote. To shawarar da muke so mu ba da, dan a iya tunani ba zai wa a ce duka jihar Katsina a ce ba wanda ya cancanta za a ɗauke shi irin wannan aiki ba.
To ai ba duka jihar Katsina ne suka je can ɗin ba a karan kan.
To daidai kwararrun da ake da buƙata za a samu a jihar Katsina, saboda jihar ta ce inda ta haka ne. Kuma muna fatan jihar Katsina ta fi kowace jiha ne a samun gurbi a wannan ma'aikata.
Ko me yasa?
Eh, to dalilin shi, to ai dalilin shi ne mun san akwai ƙwararrun duk da ake da buƙatar a samu a jihar.
A da kace wai ya kamata a ce sun fi kowa samun gurbi a wajen.
To saboda jiha ta ce, ranka daɗe.
Na'am, to jihar ka ne, son kai ne abin kenan.
Yawa, eh, to ai shine abin da ya kamata a ce an yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, amma kuma a ɓangaren yan kasuwa ya dace a bi shi ma abubuwan da ya faɗa. Ba yiwuwa dan kana da ɗan uwa cancanta ba ce an ɗauko shi an sa shi a wurin da zai iya ko ya durƙusar da kamfanin naku ko kuma jarinka. Allah ma bako fata alheri da fatan zai koma gida lafiya.
To yana amsa, muna kuma godiya da wannan gudunmawa taka.
Mun gode
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da muke tare kuma daga ina?
Sunana Ibrahim Umar daga Jeka da Farin jihar Gombe.
Na gudunmawar ka a cikin shirin.
Ina yi muku fatan alkhairi da gaira babban bako.
Muna amsa, muna kuma godiya.
To ni ma dai zan ɗau magana da ya akan magana kasuwanci, inda zai iya ɗauko ɗan uwa ya za a harkan kasuwanci ba tare da ya fahimci harkan kasuwanci ba. Kamar yadda ya faɗa, a tsarar kawai za a yi, ko kuma ya rasa da daranci na gida ne yana wulaƙanta wanda ya zai samu a waje.
Gaskiya ne, haka yana faruwa.
To kaga ba za ka ɗauko su ka zo ka tashi a kan harkokin ka ya kora ma wanda suka iya kasuwan ya kora ma kwastoma ba.
Da zai yiwu ba.
Yawwa, sai magana da yana ya kamata a ringa expanding birane, ana kaura ana koma wani gefe ana kirkiran birane kamar yadda mai girma gwamnan mu ya mana. Gaskiya gwamna ya yi ƙoƙari sosai, yana ƙara ƙoƙari kuma.
Na'am.
To muna muku fatan alkhairi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Maman Khalifa daga Zaria.
To Maman Khalifa, menene gudunmawar ki a cikin shirin?
Zan ɗauki na jaridar da ya magana akan na yara da ba su zuwa makaranta. Sai malamai da aka kashe ko?
Na 600 a shekara 4.
Shekara 4. Wai shugabanninmu kuma suna iya yin bacci.
To gasu nan dai kam.
Allah shiga lamarin nan.
Amin ya Allah.
Ana ƙarshe wannan abu kuma bacci suke, Allah ya farkar da su su gane akwai ranar tambaya.
Amin.
Allah ya sa ku lafiya.
To muna godiya Maman Khalifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Abdul Fatah, ina kwana, ina gajiya?
Lafiya ƙalau, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Sa'idu Suleiman, ina kiran ka daga Lagos.
To barka dai mutane Iko, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To gudunmawar shi ne, da farko ina wa babban bako fata alkhairi da kuma Allah ya su gida lafiya.
Amin, yana amsawa.
To Abdul Fatah, babban bako kasan magana da ni ya taba ni. Dan kafin ya gama magana da magana akan noma. Abdul Fatah, yanzu har na sai cikin na koma Kano zan ƙwace gonaki na bana noma.
To fa. Mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe.
Wallahi a cikin gonaki na zan nima noman nan sai na dawo, sai na je na kuma nemi wani babban yanki na karɓa.
Na'am, to masha Allah.
Eh, gaskiya ne, kuma ita haka kasuwa dama na ta wani ɓangaren in dai mutum ka ɗauke shi bai iya abu ba. Ai Abdul Fatah, ai ba ka shi illa ka canza shi ka kawo wanda ya iya.
Gaskiya ne.
To yadda ya faɗi din, mun ba samun wani abubuwan mu da yake da ƙananan kamfanoni, wannan abin yana shafan mu sosai.
Na'am.
Kuma za a yi a da fama da uwa da abokai wanda suke ta cewa a kawo nasu, kuma kamar yadda ya faɗi ba ana buɗe ba ne don yan uwa da dangi, a kai ma kana buɗewa ne don ka samu wani abin da za ka ci gaba da rayuwa. To Allah Ubangiji
To muna godiya mutane Iko a jihar Lagos. Wannan haka yake masu kallon mu, shirin na wato sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar wannan za ku iya kiran mu ko kuma ku turo sakonnin ku, duk abin da kuke bukatan tambaya ko tallata hajar ku Ko kuma ɗaukan nauyin wani shirin insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Musa Asaya daga Jigawa State.
Menene gudunmawarka a cikin shirin namu?
Masha Allah. Ina son yi magana akan harkar noma.
To, menene gudunmawarka?
Wato, ko ina za ka ji ana cewa noma ya ci gaba, noma ya ci gaba a Najeriya, amma a baya. Gaskiya ba a bar mu a baya ba. Duk manomin da kai na ƙasar nan ya san abin da yake. Duk wani manomi da a ƙasar nan da za a ce noma ya san abin da yake. Abin da ya fi ƙarfin sa, takin da ya sa gonarsa, yadda za a yi ya noma amfani da ina zai je sayar, to da hanyar zai sayar, wannan shi ne gwamnati ta kasa shi. Amma manomi bai kasa ba. Bai kasa wannan ba ta kasa ba, amma wanda zai masa hanya ya sai da amfaninsa, ko ya kawo masa takin da ya saya, ko kayan gonar amfanin zuwa takin da ya yi kyau, wannan shi ne aka kasa. Saboda haka manomi yana nan yana iya ƙoƙarinsa.
Masha Allah. To muna godiya ƙwarai da gaske mutanen Dutsen jihar Jigawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To, gudunmawa ta dai zan ɗauki batun maganar rashin zuwa makarantar nan. To, ka san mu nan arewa an tashi sai a ta mu ne koma baya, mu ne koma baya, a hali kuma mu ne kan gaba. Ka san akwai wani ɓangaren da ake bari matuƙar jama'a gashi nan dai kowa yana iya ƙoƙarinsa, kowa da fannin da ya ɗauka, ana ta karance-karance, amma kullum in an tashi sai a ce mu ne a baya, mu ne ba mu da ilimi. Da ni kullum ina ƙalubalantan wannan abun, nan ne ba za ka samu gangaren mahaddata Ƙur'ani, marubutan Ƙur'ani, amma fa wai a arewa wai su ne fa marasa ilimi. To kaga ya kamata duka a rinka gyara ire-iren waɗannan abubuwan. Sannan kuma kaga ana cewa ba a zuwa makaranta, ba a zuwa makaranta. To kaga ba shi harkar islamiyya kwata-kwata shi baya cikin karatu. To yana da kyau duka a ɗauki gyara a ire-iren waɗannan abubuwan. Yanzu misali, in yi misali da nan jiha ta ta Gombe. Da aka ɗan kawo wannan shirin DESDA na cewa yanzu idan ka ce duka a tattara a koma makarantar boko, ina makarantun? Gwamnonin sun yi makarantun? Idan ka je waɗanda suke ɗan ƙoƙarin zuwa, ajujuwan sun ishe su? Shi ne tambayan da za ka fara yi. To akwai fa alarammomi da malamai da sun killace gidansu, za ka samu sama da almajiri 200, 300, nan suke kwana, nan suke tashi, nan suke karatu, nan suke wuni. Kaga fa duk irin wannan fa wai ba gudunmuwa fa suke bayarwa ba. To idan ana so a yanzu da aka ɗan kawo shirin DESDA nan, in yi misali da shi, an zo an ce kowane alarma ana so a rinka karantar da boko a makarantarsa, ya kuma yadda ya ba da lokaci. Karfe nawa kuke tashi karatun Ƙur'ani? Karfe 10. To muna so za a zo a karantar da su boko a wajen. Muka yadda da wannan tsarin. Za a zo a karantar da boko na awa 1. An fara, amma fa abun bai je ko ina ba, aka watsar da wannan shirin. To me ake so mutane su yi? In kai maganar makaranta, kullum su ce sun yi dokan ta ɓaci, ilimi kyauta, ilimi kyauta. Wani fa uniform ɗin da zai kawo yaro tafi makaranta ba shi da wannan zarafin. To shi idan ilimi kyauta ne, me zai hana a yi ɗinke-ɗinken a sa mutane in ta halin ƙarfi ƙarfi ne sai an yi bokon? Menene zai hana a yi ajujuwan, a bi har gida gidan a bawa yaro uniform a ce kawai babbanka a makaranta? Me zai hana su yi wannan? To kaga ba da gaske ake ba, kawai kuna ita ba mu da ilimi, ba mu da ilimi. Ni ba ban yarda da wannan ba. Mun fi kowa ilimi a duniya arewa. Da fata a tashi lafiya, na gode.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Tare da fatan za a takaita, kana da minti 1.
Yawwa, to yana magana da Usman Umar Gombe ne, mazaunin jihar Lagos.
To barka dai, menene gudunmawarka a cikin shirin a gurguje, lokaci ya tafi.
Yawwa, son yi jingina ne ga 'yan siyasan arewa maso yamma bisa ga yaba shugaban ƙasar da suka yi, domin saboda duk wanda ya maka ya kamata ka yaba masa, domin saboda ya kawo musu abubuwan ci gaba sosai a wannan yankin.
Domin kuma ina so mu 'yan siyasa.
A kafin ka yi nisa, kamar me da me ne samar na ci gaba da a yankin arewa maso yamma da kace ya kakkawo abubuwan ci gaba da yawa?
Duba, zan ma taƙaita da abu ƙwaya ɗaya kaɗai wanda nake son shafi ga kan 'yan siyasa mu na yamma game da ci gaban harkar noma da kiwo ɗin nan, wanda mu 'yan gabas ba mu samu ba, wanda Danjuma Goje magana ƙasar kake yi magana. To kaga akwai abubuwan da yawa mutum take ta wani bari take ta iya wannan. To mu ma kamar 'yan siyasar mu na arewa maso gabas, mu ma su tashi su nuna mana kokon bara wajen ba wai jinjina masa ba, tunda su an musu ne yasa suka jinjina. Mu kuma yana su 'yan siyasar mu na arewa maso gabas su tashi su kuma kokon bara, mu ma su samu ayyukan yi, ba za su tashi su jinjina maka wanda su jinjina, saboda su an kyauta musu ne yasa suka jinjina. Ina su 'yan siyasar mu na arewa maso gabas su tashi su ba wa Danjuma Goje goyon baya bisa ga kai kokon bara da ayyukan ci gaban arewa maso gabas. Domin su
To, muna godiya ƙwarai da gaske.
Abin da siyasa ya kawo mana. Na gode, sana Usman Umar Gombe.
To Malam Usman, muna godiya ƙwarai da gaske. To Honorable, kaji kiraye kiraye daga
To na je da farko wanda aka yi magana akan ilimi, cewa an samu koma bayan ilimi, kuma mutane saboda miliyan 10 yara ba sa makaranta. To ya za su yi su tafi makaranta bayan suna fama da abin da za su ci? Kuma ya za su yi? Yanzu ka duba, in wani labarin ya inganta, akwai wata mata da ta kawo kaza a madadin school fees na jikanta, ta kawo kaji, ta kawo shi, gashi nan muna gani a YouTube, da kaji ta kai makarantan, har kazan ɗaya ta yi kwai a gurin akan kuɗin makarantan jikanta da an kori jikanta ya dawo gida. To irin waɗannan kuɗin makarantu da yake an yi sa'a, masu ƙungiyar masu makarantun kansu sun kashe makarantun gwamnati. Kuma mutane ba su fahimtar cewa da primary da secondary school yana ƙarƙashin gwamna ne. Daga ka wuce wannan shine ka tafi na gwamnatin tarayya, university. To yanzu ba su, yanzu ga abin da yake faruwa a JAMB, wanda ni na sha kiraye kiraye a nan cewa a soke JAMB.
Kwarai da gaske.
A soke JAMB, a soke NYSC ba, tunda ba ta cikin manhajan karatu. Ba ita ce ilimin ba. Makarantu su ne ilimi. To yaro yanzu sun ce wasu jami'o'in na gani suna ce sai yaro ya samu maki 200 da wani abu kafin su ɗauke shi, alhalin ga makarantun masu zaman kansu wasu na ce 80, wasu na ce 90, wasu na ce 100. Za su kore su a nan ka kai su na kuɗi. Why not a rushe shi kawai? Idan yaro ya gama secondary school nasa, su je su masa interview, in ya ci kawai su ɗauke shi a jami'a ya je. Yaushe za ka zo ka sa yaron da ba a koya masa kwamfuta ba a makarantar gwamnati, a makarantar da yake, ka zo ka sa mishi kwamfuta ka ce ya je interview, ya je ya faɗi ka ce? Na biyu, gaskiya ne wani alaramma da ya faɗa, watan ina ji bai fahimci abun ba ne. Lokacin Goodluck ne ya fito da Almajiri School, shine aka sa wannan tsarin.
Ya su ma a Gombe an yi wannan tsarin na BESDA din.
Ok, to sai aka yi kaga na jiha kenan. To ka san ban san da wannan ba, amma akwai Almajiri School da Goodluck Jonathan ya kirkiro. To da ya zo baya nan, kaga abin ya tafi gaba ɗaya. To ba wani abin da za mu iya cewa kai tun da lokaci ya kure.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, za mu da sa'aya a cikin shirin namu ne, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar tare da abokiyar aiki na Fatima Muhammad Mudi, sai kuma wato a bakon namu Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Na san da yawa yau 'yan kasuwa sun ji daɗin wannan tattaunawa, musamman kasancewar kusan kaso 70 na tattaunawar kusan ta wato ta goyi bayan su, ta kuma ƙarfafa musu gwiwa dangane da abin da ya shafi harka na inganta kasuwancinsu da kuma bunƙasa harkar kasuwancinsu, da kuma ganin cewa ya ilmantar da musamman ma wato iyaye da musamman yayyu da na makusanta, kasancewar ya kamata a tsaftace harkar kasuwanci a domin a bunƙasa, domin rashin iyawanka ba shine zai nuna cewar kai zaka yin aiki ko kuma ga wanda ya iya a ce shi ba za a bashi wannan dama ba. Haka din koma baya ne da kuma ci baya a cikin wato shirin da dai makamantansu. Kun dai jin da muka tattauna abubuwa da yawa, sai ku da kuka ba da taku gudunmawar na kiraye-kiraye, muna godiya duk inda kuke a sassa na daban-daban na duniya. Abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Malam Mai Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.